Domin samun ingantattun littattafan Hausa, ku danna subscribe, sannan kuma ku danna ƙararrawa domin samun sababbin littattafai na da zarar na ɗora. Littafin Sadiqa, zango na farko, kashi na farko. Duka yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Tsira da aminci su tabbata ga shugaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkin gaskiya har zuwa ranar alkiyama. Fata alheri a gare ku masu sauraron littafin Sadiqa a daidai wannan lokaci. Da fatan kuma kun gafarce ni akan rashin sakin littafin Sadiqa da Sallah da kuma rashin ci gaban littafin Habibi Da'ima. Hakan ya faru ne sakamakon wasu gyara da na yi ma dukkanin littattafai na wanda na yi muku bayani a baya, cewa yanzu gaba ɗaya labarai na za su koma labarai masu dogon zango. To, cikin taimakon Allah da yardarsa, littafin Sadiqa shine littafi na farko da na fara gyarawa, kuma zai riƙa zuwa muku ne daga ranakun Litinin zuwa Juma'a. I love so many things in my life. I love colors, especially pink and purple. I like reading and writing. I like watching films, especially Arabic and Indian. I like men, my sisters in Islam. But wata loƙaƙƙiyar budurwa na hango a lokacin da ta faɗa kan gado cikin farin ciki, tana mai ƙura ma wani hoto ido da suka ɗauka su biyu, kowacce an sanya sunanta a ƙasanta. A sannan ne na fahimci sunanta Sadiqa, ita kuma ɗayar sunanta Usaina. Sun rungume juna suna murmushi. Za ka ce taurari ne su saboda haskensu, kyawunsu da kuma cikar surarsu. Musamman Sadiqa. Sadiqa tana cikin halin nan ne Usaina ta shigo da sauri tana ƙwala mata kira. "Sadiqa! Sadiqa!" Cikin hanzari Sadiqa ta amsa kiran a sanda ta ƙaraso. Usaina ta ce, "Hala kin manta da an sa mana lecture ne yau, kin yi zaman ki a ɗaki, ko me kike oho?" Sadiqa ta ɗan yi miƙa alamun gajiya. "Wallahi Usaina, ba mantawa na yi ba, ta nake dai lokaci ne bai yi ba." Ta kalli agogo, ƙarfe 9:20, ta ce, "Ya kamata a ce yanzu muna makaranta fa. Ina Hassana ne wai? Ban ji ɗuriyarta ba gaba ɗaya." Usaina ta taɓe baki irin ko in kula ta ce, "Ta yi tafiyar ta tun yaushe." Sadiqa ta ce cikin damuwa, "Ban san me yasa Hassana take yawan ware kanta ba." Usaina ta ce, "Waye sanin mata, ke dai sauri ki shirya don ke kawai nake jira, ni na gama shirina." Sadiqa ta amsa da to, ta tashi ta kimtsa ta yi shirin makaranta cikin tsadajjen leshi dark blue wanda ya haske farar fatarta. Ita kuma Husaina doguwar riga ce jikinta ja, wacce ita ma ta yi mata kyau sosai. Tsarki ya tabbata ga mahaliccin waɗannan kyawawan 'yan mata ya kuma sanya su suka zo a babban gida, kuma suka zo a Kaduna, jihar Kaduna, garin Kaduna. Kamar yadda masu sauraro suka riga suka sani cewa 'yan matan Kaduna, wato 'yan matan jihar Kaduna, sun yi zarra a cikin jerin 'yan matan arewacin Najeriya. A jihar Kaduna ma idan aka ce ma Zaria, aka ce ma Kaduna, to an gama magana. To ya sanya su suka zo a babban gida, wato 'ya'yan masu naira. Mahaifiyarsu tana falo tana kallo, sai Usaina da Sadiqa suka fito daga sashensu. Fara ce sosai, sun fi kama da Usaina akan Sadiqa. Sadiqa ce ta fara cewa, "Mommy, za mu shiga campus." Usaina ta yi carab ta ce, "No, ba campus za mu shiga ba Mommy, za mu shiga school in order to attend lectures." Sadiqa ta ce, "Ba mage ba dai meow." "A'a, akwai bambanci Sadiqa, in kin ce za mu shiga campus, kamar kawai za mu shiga hira ne a filin makaranta ko chilling da dai sauransu." Sadiqa ta ce, "Maganar ki akwai ƙamshin gaskiya. Akwai dai gaskiya zaki ce." Suka kwashe da dariya gaba ɗaya. Mahaifiyarsu ta ce, "To Allah ya bada sa'a, a yi karatu da yawa, kun ji?" Usaina ta ce, "To Mommy, exams ya kusa, we need both your blessing and du'a." Momin su ta ce, "Usaina, a kullum cikin addu'ar mu kuke, saura mu bar ma Allah, shine mai komai." Sadiqa ta ce, "Yauwa Mommy, na kawo miki ƙarar Hassana." Momin su ta ce, "To ni Zainabu, me Hassana ta yi?" Sadiqa ta ce, "Mommy, wai Hassana sai ta riƙa ware kanta cikin mu kamar ba 'yar uwanmu ba." Usaina ta ce, "Gaskiya ne Mommy, ki mata magana." Zainabu ta ce, "To shikenan, kar ku damu, zan mata faɗa, ku tafi kar ku makara." Sai da suka sumbance ta a kumatu sannan suka tafi suka bar ta tana zance ita kaɗai. Ka Hassana akwai kafiya da wani irin hali na daban. Na rasa inda ta samu waɗannan mugayen hali. Sai dai fa in wajen su Baba Lado da Gantsu. Ta yi tsaki ta ci gaba da kallonta. Kaduna State University, Kasu. Ɗalibai ne Baja-baja a ko'ina, kuma kowa yana harkar gabansa. Hassana ce na hango a bakin wata bishiya tare da waɗansu samari. Da ka ganta kaga Usaina, ba su da wani bambanci, wato they are identical twins. A can ɓangare ɗaya, Sadiqa ce da Hassana suka fito daga aji tare da sauran ɗalibai, sai suka hango Hassana. Da sauri Sadiqa ta ce, "Kin ga Hassana can, bari na je na." Usaina ta dakatar da ita. "Sadiqa, wani zubin ke kike ja Hassana tana miki cin mutunci. Yanzu dai kika je ba abin da zai hana ta tsinka ki." Sadiqa ta ce, "Ko ma menene sai na je, ai 'yar uwata ce." Ta bar Usaina tsaye sororo ta tafi zuwa inda su Hassana ke tsaye. Tana ganin ta ta ɗaure fuska. Sadiqa ta yi ma samarin sallama, suka amsa mata, sannan ta ce ma Hassana tana son ganin ta. A fusace Hassana ta ce, "Ki mini me? Ye? Uwar takura." Sadiqa ta ce, "Ko ma menene ki zo ki ji mana." Cikin ɓacin rai Hassana ta dubi samarin ta ce, "Ku yi haƙuri guys, bari na sallami wannan jarabar." Ta taho tana cika tana batsewa. Sadiqa ta fuskance ta cikin damuwa ta ce, "Hassana, maganan da zan miki ita ce, a matsayinmu na 'yan uwan juna da muka fito ciki ɗaya, bai kamata a ce kina irin waɗannan abubuwan ba, alhali kuma ke ce babba a cikinmu, musamman ni kin fi tsanata." Cikin fushi Hassana ta yanke mata magana. "Amma kuwa Sadiqa, Allah ya yi ki mutumiyar banza ce. Dama ba wata magana ce mai muhimmanci ba kika taso ni? An tsane ki ɗin. If you like, hate me back." Sadiqa ta ce cikin ɓacin rai, "Ni kike ce ma mutumiyar banza? Yanzu tsakanina da ke wace ce mutumiyar banza?" Hassana ta takura ta wanke Sadiqa da mari fau, wanda ya janyo hankalin duk waɗanda ke wajen. Ta nuna ta da yatsa cikin nuna kashedi. "Sadiqa, don ubanki ki kiyaye mini kafin na kwance miki zani a kasuwa. Ni ba sa'ar shashancin ki bane. Ni zaki tarke a cikin jama'a kina mini maganganun banza?" Ta juya ta bar Sadiqa tana kuka. Usaina ta taho ta janye Sadiqa suka wuce tana mata faɗa. "Na gaya miki ai kika yi biris, gashi nan kin fi kowa sanin halin Hassana." To wannan kenan littafin Sadiqa kashi na farko kuke sauraro daga bakin ni Ismail Modibo Zaria. Bayan kwana 2 da faruwan hakan, a ƙayataccen falon nasu na hango Gantso tana cin apple. Da ka ganta kaga cikakkiyar 'yar ƙauye wacce ta amsa sunanta Gantso, duba da kafta kaftan haƙoranta da ba ni da tabbacin suna rufuwa, ga baƙi ga muni. Siririya ce doguwa, sannan tana da ruwan munafukai. Sadiqa ce ta shigo falon da gudu, Hassana na binta tana huci. Sadiqa ta faɗa kan mamanta tana cewa, "Mama, kin ga Hassana ko?" Zainabu ta ce, "Wai Hassana, ba jiya jiyan nan na gama miki faɗa ba?" Hassana ta ce tana huci, "Mama, ita ce 'yar rainin wayo fa. Ta fita harkata." Zainabu ta ce, "To ya za a yi ta fita harkarki tana 'yar uwarki? Jimin da wata maganar banza." Gantso ta riƙe bakinta kamar wacce ta ga wani abin al'ajabi ta ce, "A
Me na ɗaukar Jummai Magaji da nishi Zainabu? Kina neman kare wata bare akan 'yarki?
Sadiqa bata ji me Gantso ta ce ba, don haka ta tashi ta fita, dama ita ba wani gane maganar ta take sosai ba. Hassana kuwa ta ji har ta tsaya tana nazari akan maganar. Zainabu ma ta share maganar, amma fuskarta ta bayyanar da tana cikin tashin hankali. To wannan kenan a cikin littafin Sadiqa kashi na farko. Gidan za a iya misalta kyawunsa, ƙeruwansa da tsaruwarsa tamkar da gidan su Sadiqa yake. Wato wata dattijuwa na hango wacce za ta yi sa'a da Zainabu, mahaifiyar su Sadiqa, tana karatun littafi. Da ka ganta ka ga jinin ƙabilar Bendel. Jajir take, tana da ƙiba da kyau daidai misali. Ta duba agogo ta ga ƙarfe 10. Hai, yanzu haka Abdulgafar yana ne yana bacci, bari na duba shi. Ta tashi cikin ƙwarin jiki ta yi shaidar inda ta tsaya a karatun littafinta. Sai sannan na lura ashe ma littafin Hausa ne, sunansa Ana Dara. Matar ta wuce zuwa wani ɓangare na gidan inda yake sashen Abdulgafar ne. Ta shiga bedroom ɗinsa ta tadda shi ya kifa cikinsa yana sharar bacci. Daga shi sai gajeren wando. Wow! Tun kan ya juyo za ka fahimci handsome guy ne. Fatarsa ba ta cika haske ba, ƙirjinsa da kafaɗarsa sun buɗe, wato yana da muscular body shape. Sannan dogo ne sambel. Mahaifiyarsa ta taho ta zauna kusa da shi ta riƙa ɗan jijjiga shi da niyyar ya tashi. Bachelor! Ba tare da ta sha wahala ba Abdulgafar ya tashi yana miƙa. "Mommy, Ya ce yana watsake idanunsa. A sannan na ga fuskarsa sosai. Lallai kam handsome. Da ka gansa ka ga bendel. Ga wani gemu da yi masa style ya daɗa fito masa da kyawunsa. A tunanina shekarunsa za su iya kaiwa daga 26 zuwa 27. Na hana ka fa kwanciyar rubda cikin nan, Abdulgafar, amma ka kiya. Ba kyau fa, ina gaya ma. Abdulgafar ya ce, "To Mommy, insha Allahu na daina." Mominsa ta ce, "Na ƙosa na ga kayi aure, bachelor. A ce kullum sai an tashe ka?" Abdulgafar ya ce, In dai dan ta tashi na ne kika ƙosa ne aure, now I'll set an alarm da zai riƙa tashi na kullum. Ina wayata?" Ya fara laluban inda wayarsa take. "Mommy, no see my phone." Mominsa ta tsaida shi ta kama fuskarsa cikin murmushi. "My bachelor, ba tashin ka bacci ne damuwa na ba. Ina son na ganka kai ma da matarka and my grandchildren." Abdulgafar ya rungume mamansa cikin farin ciki. "Really, my sweet mom?" "Yes, my bachelor." Sun ɗan daɗe kankame da juna kafin ta sake shi ta koma falo, shi kuma ya jawo wayarsa ya kunna data ya shiga Facebook. Friend request ya fara dubawa ya yi accept. Maza biyu ne, mace ɗaya, sunanta Hassana. Hassana Mustapha, wato Hassana ‘yar uwar Sadiqa. Ba hotonta ta sa a DP ba, hoton wasu flowers ne masu ban sha'awa. Sai da ya duba messages sai ya ga ai mata masa message request. Ta ce, "Hello, handsome guy." Ya amsa da "Hello, baby." Ya ci gaba da chatting ɗinsa. Before sometimes Hassana ta hau Messenger ta dawo masa da reply. "Ya kake, guy?" Ya ce, "Lafiya lau, ya yau?" Ce, "Lafiya lau wallahi, to ki huta." "Tare da kai." Zancen nata ya ba shi mamaki tare da ɗaure kai. Lalle kam wannan kanta na motsi. Ya mata reply da, "To mu huta tare." Ta turo masa da sticker mai nuna farin ciki kan ta ce, "Da gaske?" "Eh mana, ai hutawar ma ta sa yanzu muna chatting." "Haka ne, Abdulgafar Abubakar, you are smart. Abi?" "Of course. Kana ta ina ne?" "Kamar yaya? I mean, where are you located?" "Ok, ina Tudun Nufawa." "Eh ya, ni kuma ina Barnawa." "Ok, to ya miye labari ne, guy?" "Labari sai alheri, Hassana Mustapha. Yanzu kana ina ne haka?" "Ina ɗaki, yanzu nan mommy na ta tashe ni bacci. Shine na soma chat." "Wow, ashe kai gwauro ne." "Ƙaton gwauro ma. Mommy na ma ce min take bachelor." "Allah sarki, amma dai ka kusa aure ko?" "A'a." "Me yasa?" "Ban shirya ba." "Wani kalan shiri ne baka yi ba, bachelor?" "Ina so ne sai na fara aiki." "Wow, are you graduate?" "Yes." "Which course?" "Business administration." "Wow, to ka ce muna da babban ɗan kasuwa kenan." Lallai kam. Ku nawa ne a ɗakin ku?" "Mu huɗu ne, ni ne babba, ƙanina duk mata ne gaba ɗayansu kuma sun yi aure sun bani." Abdulgafar: "Na'am Hassana." "Me yasa ina ta tambayar ka kai kuma kana ta bani amsa? Kuma wannan shine farkon chat ɗina da kai." "Saboda iya gaskiya na gaya miki, kuma abubuwan da kika tambaye ni ba su shafi wani sirri na rayuwata ba ko dangina da ya kamata a ce na ɓoye miki. Kuma dalilin da yasa kike tambaya na wannan matsalar ki ce ba tawa ba, kuma ba sai na ji ba." Hassana ta saki ajiyar zuciya. "Haka ne, to ina ma fatan alheri." Bai mata reply ba ya sauka don ta ishe shi da surutu, ya aje wayar ya shiga wanka. To masu saurare, littafin Sadiqa kashi na farko kuke fara saurara. Ita kuwa Hassana wani baƙin ciki ne ya lulluɓe ta da ta ga ya sauka. Ta ƙara duba hotonsa da ya ɗauka ya zauna jikinsa ba riga yana murmushi. Wannan shine yawancin style ɗin da matasa suke yi yanzu su ɗaura a Facebook. Ta sumbaci hoton ta rungume wayar ga ƙirjinta. "Abdulgafar, you are very cool, nice and handsome. Gashi baka da wulaƙanci." Ta daɗa ƙanƙame hoton tana sumbata kamar wata mahaukaciya. To littafin Sadiqa kashi na farko kenan. Gantso ce tare da Hassana zaune kan kujera. Gantso tana cin shinkafa. Hassana ta ce, "Gwaggo Gantso, na tambaye ki mana." Gantso ta ce,
"Menene kenan wannan, Hassana?"
"Lokacin da kuke zaune da mamanmu a falo na biyo Sadiqa, na ji kin gayi wata magana da ta sanya ni a waswasi." Gwaggo Gantso ta ce,
"Magana? Wace magana kenan?"
Hassana ta ce, "Da kika ce wai mamanmu tana kare bare akan 'ya'yanta." Gantso ta saki ajiyar zuciya ta tashi ta je ta rufo ƙofa ta dawo ta zauna. Ta fuskanci Hassana ta ce,
"Ƙwarai kuwa akwai magana a bakina. Babu makawa akwai magana a bakina. Idan kin lura za ki ga mamanku ba ta so na yi wannan siɓil da bakan ba.
Ba wani abu bane illa wani sirri da yake ɓoye shekaru da yawa. Babu wanda ya san wannan sirrin a cikinku da ma da yawan mutane.
Hassana ta ce, "Abin mamaki, wannan sirrin wani sirri ne?" Gantso ta ce,
Sadiqa ba 'yar uwarku ba ce.
Hassana ta zaro ido, "Ba 'yar uwarmu ba ce? Me kike nufi, Gwaggo Gantso?" Gwaggo Gantso ta ce,
Eh, Sadiqa ba 'yar uwarku ba ce, cikin shege mamanku ta yi ta haife ta.
To masu sauraro, menene Gwaggo Gantso take shirin ta ce ma Sadiqa, ta ce ma Hassana 'yar uwar Sadiqa kenan? To littafin Sadiqa kenan kashi na farko. Ku biyo mu zuwa gobe 9 ga watan Jun 2020, gobe Talata, domin sauraron littafin Sadiqa kashi na biyu. To Ismail Modibo Zaria nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da shigowa cikin littafin Sadiqa.